Kaga, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato wannan garin shine garin Hinnari. Wato gari ne na Fulani zuriya. Gida can, gida can, gida can, gida can. In an tattara su gaba ɗaya za su iya kaiwa su kusan 200 ko sama da haka. Amma ba su da masallaci, ba makaranta, ba koyar da addini. To wannan ta sa muka zo muka gina musu masallaci don su dinga haɗuwa suna yin sallah gabaki ɗaya. Da kowa sai dai yi sallah a gidansa. Babu tunanin a zo masallaci a yi sallah. To yanzu kuma za su haɗu su dinga yin sallah lokaci guda. To kuma cikin ikon Allah, da yake da nisa tsakanin Kano da nan wajen. Don nan cikin Kano ne iyaka da Bauchi. To kuma a nan gefe guda babu wani gari, babu wani gari sai garin Maguzawa da Kiristoci da ake cewa garin Gidan Gara. Da shi wannan Gidan Gara ɗin, coci-coci ta kai wajen kusan guda takwas. To shine suke ta zabarin waɗannan mutanen Fulanin don su zo su shigar da su addinin Kiristanci. To amma cikin ikon Allah, Allah ya fi ƙarfinsu. Kuma gina masallaci da kuma yunƙurin nan gaba mu kawo malami ya dinga karantarwa ya ɗan dakatar da su a Kiristocin. Yanzu haka mun kawo ziyara ne da sassafen nan don mu zo mu ga halin da 'yan uwa suke ciki da kuma ɗan yi musu nasihohi da kuma yadda wajen ibadar tamu yake ciki. To wannan shine dalilin zuwan mu wannan gari mai suna Hinnari. Muna fatan Allah Ta'ala ya taimake mu kuma ya ɗora mu kan daidai.
Amin, Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To, ƴan uwa, kamar yadda kuke gani kuma kuke ji, cikin ikon Allah tun jiya da muka zo dai a nan muka kwana. A nan muka kwana cikin ikon Allah. Kuma mun yi karatu da safe, kuma mun fita da'awa, wanda akwai bawan Allah ɗin da insha Allahu muna fata ya karɓi addinin Musulunci. Mun je gida ba mu same shi ba, kuma mun yi da shi zuwa anjima zai koma. A ce mutum ɗaya ya shirya ta sanadiyarka, ya fi a ba ka jajayen raƙuma. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Shi yasa wannan abun, wato duk sanda na fito ina jin daɗi. Ina jin daɗi matuƙa, ina jin daɗi wallahi. Fatan mu dai duk abin da za mu yi Allah ya sa mu dan shi. Allah ka karɓa mana, Allah ka raba mu da riya, ka azurta mu da ikhlasi Allah. Fatan mu Allah ya karɓa mana, in Allah ya karɓa mun dace. Yin aiki yana da sauƙi, yin aiki yana da sauƙi. Amma ikhlasi, yi dan Allah, Allah kuma ya karɓa, shine mai wahala. Kuma ƴan uwa da muke tare da su, Allah ya saka musu da alkhairi su ma. Allah ya saka musu da alkhairi su ma ƴan uwa. To duk lokacin da muka zo wannan tafiya, zaka ga cikin abin da bayin Allah suke taimakawa ne muke ɗiba mu wannan aiki da shi. Muna fata da mu da su gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da alkhairi, mu ma Allah ka biya mana. Allah ya sa mu dace. Masha Allah. Masha Allah.
Ya muna so mu sunanta.
Ah.
Ya gudu.
Ya gudu.
Zo mun ce ina ya sunansa. Zo mana. Ka zo mana.
Allah ya sa mu dace.
Malam Usman.
Allah ya karɓa mana.
Barka da aiki. Malam Usman.
Allah ka azurta mu da ikhlasi.
Ka azurta mu da ikhlasi ya Ubangiji. Gurin ƴan uwanmu kenan muka zo. Masha Allah. Amma ya kamata a ba mu saniya ɗaya fa.
Duk abin da za ku zo mu gana da ku a masallaci, ku ji abin da ke tafe da mu, mu ji abin da ke, mu ji me kuke kuka a kanmu. Gaskiya ne. Yawwa.
Da Allah Sa'adu ya fita jiya, yaron nan na ce masa ya gaya Alhaji za mu zo yau fa mun shigo gari.
A yana gida.
Shi ma Alhajin muka haɗu, nake ce masa to lallai za mu zo, amma Sa'adu ba a gaya masa ba. Wallahi sai da yake za mu zo.
Masha Allah, Allah ya sa mu dace. Ya Allah.
Sai an gama komai na aiki.
Malam Mustapha kenan wancan, Malam Mustapha kenan. Na gaba kuma shine Sheikh Malam Salis kenan. Masha Allah, masha Allah. Shi karan kansa wannan, wallahi wani ƙarin imani kake ƙara yi. Wannan Malam Abubakar kenan, Malam Abubakar kenan. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akaramakallah, malam kun mana wayo fa. Wallahi malam kun mana wayo malam. Ita wannan ma tafiyar mutum ƙara imani yake wallahi.
Wallahi gaskiya ne.
Wallahi.
Ai ba za ka san cewar akwai buƙata a fito a taimaki addini ba sai kana iya zuwa wasu guraren nan.
Wallahi malam.
Insha Allah.
Wallahi malam.
Allah ta'ala dai ya taimake mu.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Kuma ƴan uwa za ku ga masallacin da aka gina gashi yanzu yanda kuke kallon sa wannan masallaci. Wannan masallaci shine wanda aka gina, kun gan shi a nan. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Ga masallacin yanda kuke gani haka. Kun gan shi nan. Wannan masallacin shine wanda muka gina, wannan masallacin kenan. Ga kuma jagoran tafiyar shine Malam Salisu. Gashi.
Garin Hinnari wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa ainihin lokacin da muka zo da'awa garin nan ba mu samu komai na masallaci ba, sai muke cewa ya kamata su ba mu wurin da za a gina masallaci. Wannan masallaci aƙalla ya tasamma shekara sama da 8 da gina shi, kuma alhamdulillah ana gabatar da sallah da sauran karatuttuka. Gari ne wanda yake ƴan uwanmu Fulani wanda Allah ya zaman su a nan wurin. To sai muga ya dace maimakon ainihin kowa ya yi sallah a gidansa, to a riƙa fitowa masallaci ana sallah. Saboda haka akwai Alhaji. Alhaji, Alhaji, bismillah mana. Yawwa. Wannan shigar taka ai irin tamu ne ta mutanen Makka.
Kai.
Billahi lazi. Makkan nan ya kamata Allah kai mu, Allah ya sa mu koma ko? Zaka bari ɗan tarihi masallacin nan ya shekara nawa yau? Aƙalla masallacin nan ya shekara nawa yau?
Zai yi kusan 5.
A ya wuce, zai 5 ko?
Zai 5.
Zai 5. To lokacin da muka gina masallacin nan an yi ƙoƙari an ɗebo yashi daga ainihin can rafi da muke da shi da sauran kayan ayyuka da 'ya'yan ainihin wannan bawan Allah da kuke ganin sa nan, da su muke ta aikin nan. Allah ya saka musu alkhairi.
Ainihin wannan har da aka tafi gida.
Allah ya sa gidan aljanna nan. Ƙwarai da gaske.
Kai dai kana zuwa kana koma, amma wancan dogon shan.
Shi ba.
Shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya yi aiki.
To Allah ya taimaka.
Gaskiya, sannu.
Ai, na gajiya. Ya aiki, ya iyalin. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Yawwa.
Sannu ko?
Yawwa.
Wuro jam? Shewri jam ko
Lafiya.
No ɗon ka no.
Wallahi alhamdulillah.
No haɓɓere teegal.
Ta shawra ne.
Umma yiɗi wakki dambe ne.
Ceede.
Woni mo.
Wala ceede.
Wani ya so ya yi dambe. Ban san abin da ya faru ba.
Da ya haka ko? Da ya haka.
Ajiya. Ajiyan nan ko?
Eh, ajiya.
Wajen ɗaurin aure ko?
Su yi dambe.
Wajen ɗaurin aure.
Ina kusa, ban san dai abin da ya faru ba.
Amma dai kana ji ana hayaniya.
Ni ina ji ana hayaniya har Akwai waɗansu sun Kana ji ko?
Kace me ya haifar da hayaniya ne? Ya je mana.
Sun fidda takalmi, ko za a yi faɗa su buge su da takalmi.
Kaje. Wallahi Allah, to Allah ya kare.
Wallahi garin nan muna so mu shigo, Allah da ikonsa in mun zo muke to tun da muka ce mun kwana, to da yadda za a yanzu muka ce ya kamata mu shigo.
Allah sarki.
A zo a gaggaisa a yi dai zumunci.
To wallahi na ji daɗi.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma mun ga wuri wallahi an riƙe shi da kyau. Kuma Allah ya saka da alkhairi.
Wuri kan ga su, ga su. Akwai yara suna sun riƙe guri.
Da kyau wallahi, haka muke so.
Kwarai.
Ina suke yaran? A taro mana su mana. Ko su da kankanta su ku taro mana su.
To, har dai wannan.
Eh, taro mana su da Allah. Mu gasa, mu gaisa. Tattaro mana su da Allah.
Alhaji bai sa ni a rumbu har yanzu bai sa ni a
Rumbu, a'a, ai baka zo, ya zo da ne shiga
Ka zo da damina in sa ka a rumbu.
Alhaji yake
A'a, ya zo ya sunkuya ka bashi kalmi.
A'a, na sa shi, kana ji? Na sa shi a damina, to ai zai shiga rumbu. Ko ba zai shiga ba?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ƴan uwa, kamar yadda kuke ganin mu
da zabbi.
Zabbi wani iri?
Haka mun zo cikin wannan gari mai albarka.
Sai ya je jeji ko?
Wanda daman ni Dan wannan da'awa ne tun kafin na tafi zuwa Ghana, kuma cikin ikon Allah na dawo na ɗora daga inda aka tsaya.
Akwai zabin jeji ma.
Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana a mizanin mu na kyawawan ayyuka. Allah ya sa mu yi alfahari da wannan aikin da muke yi. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Wallahi duk sanda ka fito zaka ƙara imani a karan kanka kai ma. Zaka kuma gode wa Allah da baiwar da ya ma, ya azurta ka da addinin musulunci wallahi. Wato akwai wani abu da ya faru wanda a wannan tafiya duk sanda ka fito akwai abin da zai zamanto izina gare ka ga kuma waninka wallahi. Kai wa Allah godiya in Allah ya yiwo ka a matsayin musulmi. Kai wa Allah godiya, kai wa Allah godiya. Allah yi ka a matsayin musulmi, ka gode wa Allah. Ka gode wa Allah. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Allah ya karɓa. Dan haska nan a gagarin. Wallahi masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Allah ya sa mu dace.
Kaga aikin ba a ganda ba ne, kaga wannan ana shi a ba da ya sata sata.
Allah ya karɓa mana. Kai, ku zo, ku zo, kun yi sallah asuba? Eh?
Nan ba?
Ba ku jin Hausa? Ku zo, ku zo.
Wannan tile ɗin.
Hausa babu.
Mu muka sa wannan tile ɗin? Mu muka sa shi.
A'a, gashi ba Hausa. Eh, gashi ya ce ba Hausa. Ba Hausa. Assalamu alaikum.
Yake dan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hannunka zaka bar mu gaisa ba ni. Okay, waya ce a hannu. Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Yanzu Muke so mu dan ba da shawara.
Hausa babu. Ke akwai Hausa?
Abubuwan wanda ke A samu dan abin da za a riƙa shi.
Ba Hausa, ke fa akwai Hausa? Ke ma ba Hausa?
Abin da yake
Masha Allah, to kun gansu. Ina ma ina jin yaren da na yara muku, amma ba na jin Filato. Ni.
Kaga waɗannan.
Assalamu alaikum, iya, ya gida?
A bi su.
Alhamdulillah. Yawa, ai, alhamdulillah. Ashe duk ba sa jin Hausa.
Samu an share to kuma sai.
Masha Allah, masha Allah. Kuma ni gashi ba na jin yaren su.
Yawwa.
Wallahi Allah ya taimaka. Allah ya jagora. Amma dai duk suna sallah akai akai sosai ko? Masha Allah.
Saboda muna so Lokaci ku za mu Fenti a fenti shi.
masha Allah. Masha Allah, to Allah ya taimaka. Amma ga wani can shi yana jin Hausa shi?
Eh, in Allah so. Eh. Kwarai.
Amma kai dai ai kana jin Hausa ko?
Yawwa, in an share shi.
Okay, masha Assalamu alaikum.
Wannan kaga ai
Wa kai ne? Jiya ai mun haɗu da kai, kai ne.
Sai an cire.
A, kai ne.
To yanzu idan kuka cire mana
Assalamu alaikum. A, kakka damu. Ya gida, ya gida? Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya karɓa. Amin.
To kuma sannan Duk lokacin da ya kama sai a cire.
To gashi a bawa ƙannena.
Masallaci tsafta yake buƙata.
A ba ƙannena.
Kai ka je Makka ka ga yadda ake yi masallaci. Ka je Makka ka ga yadda ake riƙe masallaci, ba kamar mu nan ba.
Yawa, amin. Amin, ya gida? Assalamu alaikum.
Ka gani duk a cire su.
Mu gaisa sannu da.
Alhamdulillah.
Ka san da yake wurin abin nan ne ko? Eh, duk irin waɗannan yara za ka sa, ai ba kai za ka yi Yara za ka
Tashi, tashi. Ya ibada. Allah ya karɓa.
Eh, ba kai.
Allah sarki.
Eh, yawa, to sai abu a cire shi, mu kuma mun zo da fenti sai mu fenti shi. Kamar nan ƙasa, kaga nan irin nan. Kamar nan.
Eh, dan tashi tsaye, tashi Tashi, tashi.
za a sa. Shi mai kafin a fenti ai sai an sa siminti an daji.
A yanzu ya sake ƙara wayo.
Ba abun da ya dama mu kaga wato ruwan nan.
A ai ba Eh, a gaisa in mutum kana ji, in mutum ya gaisa da mutum.
Kana fitowa ne har yanzu? Alaikum assalam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albarka tana shiga ta wannan hannunka.
Lafiya. Yau dai ga mu a garin.
Ka gani ai na so shi ya samu
Ya gari. Alhamdulillah. Ya jama'a.
Shi yasa nan yana da kyau haka, dan wa in ka haɗa hannu da ɗan uwanka ai soyayya kakan ji a zuciyarka. Eh, nan wani abu ya ƙara da shiga.
Duk irin
Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace.
Masallaci tsafta yake.
Allah ya karɓa.
Yawwa, ku gyara masallaci sama da inda za ku kwanta. Abin da yasa saboda wuri.